Ƙasar Isra'ila ta samu nasara a kan ƙasar Iran kan wasu munanan hare-hare da ta kai wa ƙasar Iran ɗin a daren da ya gabata, daren Juma'a. Waɗannan hare-hare sun yi matuƙar munin gaske, inda ƙasar ta Isra'ila ta hari manyan wurare a ƙasar ta Iran tare da kashe kuma manyan kwamandojin yaƙi na ƙasar ta Iran. Wannan hari dai ya fara faruwa ne da misalin ƙarfe 3:30 na dare agogon ƙasar ta Iran, kamar yadda gidan talabijin na ƙasar ta Iran ya bayyana, inda ya ce harin ya yi munin gaske, inda har da ƙananan yara da kuma sauran fararen hula sun rasa ransu, wasu kuma sun jikkata a waɗannan hare-hare. Manyan biranen ƙasar Iran guda bakwai ne suka fuskanci wannan mummunan hari na Isra'ila, inda Isra'ilan ta hari manya-manyan cibiyoyi na soji da kuma na haɗa makaman nukiliya na ƙasar ta Iran. Kamar yadda kuke gani a kan wannan taswira, birnin Tehran, wanda shi ne babban birnin ƙasar ta Iran, ya fuskanci wannan hari na Isra'ila a barikokin sojoji da kuma cibiyoyin aikin soji. Sai kuma birnin Natanz, inda a can ma aka jiyo ƙaran fashe-fashe a cibiyar kula da uranium. Uranium wani makamashi ne wanda ake amfani da shi wajen haɗa makamin na nukiliya. Sai kuma a birnin Tabriz, inda can ma aka jiyo ƙaran fashe-fashe a cibiyar bincike na makamashin nukiliya da kuma sansanonin sojoji guda biyu. Sauran biranen da abun ya shafa akwai birnin Isfahan wanda yake a kudancin Tehran, sai kuma birnin Arak da ke kudu maso yammacin birnin Tehran, da kuma birnin Kermanshah wanda shi kuma yake yammacin babban birnin Tehran. Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wannan operation sun saka masa suna Operation Rising Lion, kuma za su ci gaba da wannan kai hari babu ƙaƙƙautawa nan da kwanaki masu zuwa domin su kare kansu.
Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat. For decades, the tyrants of Tehran have brazenly, openly called for Israel's destruction. They've backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for nine atom bombs. Nine. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. And if not stopped, Iran could produce a
Waɗannan hare-hare dai sun yi ta'adi matuƙar gaske, inda suka hallaka jigogin mutane da kuma manyan kwamandoji masu ruwa da tsaki a harkar tsaro na ƙasar ta Iran, waɗanda suka haɗa da Hussein Salami, babban kwamanda na juyin juya hali a ƙasar ta Iran. Akwai kuma Gholamali Rashid, wanda shi ma wani kwamanda ne a babban cibiyar tsaro ta Khatam al-Anbiya. Sai kuma Muhammad Bagheri, wanda chief of staff ne na jami'an tsaron ƙasar ta Iran. Baya ga waɗannan manyan kwamandoji na yaƙi, harin ya kuma hallaka wasu masana makamin nukiliya mutum shida, waɗanda suka haɗa da Fereydoon Abbasi, wanda shi ne tsohon shugaban hukumar Atomic Energy Organization a nan dai ƙasar ta Iran. Akwai Muhammad Mahdi Tehranchi, wanda wani ƙusa ne a shirin samar da makaman nukiliya na ƙasar ta Iran. Sai kuma Abdulhamid Minucha, wanda shi shugaban wata tsangaya ce ta nuclear engineering a wata jami'a mai suna Shahid Beheshti University. Akwai kuma Ahmad Reza Zolfaghari, wanda wani professor ne a harkar nuclear engineering shi ma a wannan jami'a. Sai kuma Amir Hussein Zolfaghari, shi ɗin ma dai wani professor ne a nuclear engineering a wannan jami'a. Akwai kuma rahoton da ke cewa an jikkata mashawarci ga Ayatollah Ali Khamenei. To me ƙasar Iran ta yi ko me ta ce za ta yi kan wannan hari? Ayatollah dai ya ce tabbas ƙasar Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗanta, kuma wannan asara ta jawo ma ƙasar na jami'anta tabbas ba za ta tafi a banza ba, za su ƙaddamar mata iyakar iyawarsu.
Tuni ma rahotanni suka nuna cewa ƙasar ta Iran ta harba Iron Dome har guda 100 zuwa ƙasar ta Isra'ila. Amma kafofi daga ƙasar ta Isra'ila sun bayyana cewa sun kakkaɓo dukka waɗannan missiles da aka harba mata daga ƙasar ta Iran.
Let's just run through some of the pictures we have here. These are showing Israeli Air Force jets taking off before the attack. Israel says it's targeting the country's nuclear program. And this is the moment a blast hit the capital, Tehran. Iranian media say residential areas have been hit there.
Sakamakon wannan fargaban kawo hari ne ma daga ƙasar ta Iran zuwa ƙasar Isra'ila, tuni Firaministan ƙasar ta Isra'ila ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar ta Isra'ila, inda ya buƙaci 'yan ƙasan da su riƙa zama kusa da maɓoyansu. Nan da kuke gani cikin babban birnin ƙasar ta Isra'ila, Tel Aviv, yanda gaba ɗaya al'umma suka watse, ba sa kan titi da wuraren shaƙatawa, duk ba kowa, suna maɓoyarsu. Tuni dai 'yan ƙasar ta Iran suka fara nuna goyon baya wa ƙasarsu da kuma Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai, da kuma kiraye-kiraye wa shugabannin ƙasar tasu da lallai su farwa ƙasar ta Isra'ila. Nan da kuke gani masu zanga-zanga ne suka taru inda suke gudanar da zanga-zangar su a birnin Qom. Tuni ma wasu kafofi a ƙasar ta Iran suka ba da labarin yadda aka ɗaga wannan jar tuta a wani masallaci a birnin na Qom, wanda hakan ke nufin ƙaddamar da yaƙi da ƙasar Isra'ila. To amma abin da masana ke cewa, Iran fa idan ba ta ɗauki wannan hari da muhimmanci ba, za ta raina wa kanta, lura da yanayin ƙarfin intelligence na ƙasar ta Isra'ila. Kenan ya nuna cewa gaba ɗaya ma shugabannin na tsaro na ƙasar ta Iran, gaba ɗaya duk abin da suke suna tafin hannun Isra'ila ne, saboda wannan hari da ta kai musu har ta je ta kashe su ya nuna cewa ashe ta san su waye ne shugabannin tsaron, sa'annan ta san inda suke, tana da ƙarfin intelligence da za ta iya kai musu hari kuma har ta yi nasarar hallaka su. Masana harkar tsaro na ganin cewa to lallai ya zama na dole wa ƙasar Iran, muddin tana son ta ci gaba da kasancewa a matsayin ƙasa ta kuɓuta daga barazanar Isra'ila, to sai ta yi kamar tana yi.
Targeted Iran's main enrichment facility in Natanz. We targeted Iran's leading nuclear scientists working on the Iranian bomb. We also struck at the heart of Iran's ballistic missile program. Last year, Iran fired 300 ballistic missiles at Israel. Each of these missiles carries a ton of explosives and threatens the lives of hundreds of people. Soon, those missiles could carry a nuclear payload, threatening the lives not of hundreds, but of millions. Iran is gearing up to produce 10,000 of those ballistic missiles within 3 years. Now just imagine 10,000 tons of TNT landing on a country the size of New Jersey. This is an intolerable threat. It too must be stopped.